Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 33. Cizon da Lari ta yi min ya faɗo cikin zuciyata. To ai Lari ba ƙanjamau gare ta ba, hauka ne, kuma ma ban taɓa jin an ce ana ɗauka daga cizo ba. In dai haka ne ma ai da masu ƙanjamau marasa tausayi sun yi ta gantsarawa mutane cizo da gangan. Don haka ba ni da shi, kan haka na ja na tsaya. A wannan lokacin in na ce ina cikin tashin hankali ma ɓata baki ne kawai. Na yi na ga halin da nake ciki. Ga innar Sirajo da Sirajo ya tafi ya bar min, tafiyar da ya ce tsananin daɗewar da zai yi wata 3 ne. Yanzu ya tasar ma wata 9. Ba innar shi ba mace, hatta baban shi ran nan a gabana ya yi kukan rashin dawowar nashi da hawaye. Ni ma na taya su kukan cikin zuciyata kuwa. Tambayar kaina nake yi, waɗannan 'yan tsofaffin da suka maida ni 'yarsu suke ta sanya min albarka kan 'yar hidimar da suke gani ina yi musu, inda sun san ni ne sanadin tafiyar da ɗansu ya yi, wani irin chapter za su yi? Tausayinsu kan kama ni a duk lokacin da na zauna da su suka kama yi min hirar Sirajo, irin gagarar da ya yi lokacin ƙuruciyar shi, da yadda ya canza cikin ƙanƙanin lokaci, ya zama mutumin kirki mai tausayin iyaye. Ashe abin ma ɗan takaitacce ne. Suna faɗin hakan za ka ga sun kama kuka, ni kuma in yi ta ba su haƙuri ina faɗin ba takaitacce ba ne, in Allah ya yarda zai dawo ba da daɗewa ba. Tafiyar Sirajo ta yi matuƙar ɗaga min hankali, na kuma yi nadamar barin shi da na yi ya tafi sau cikin kwando. Don me ma na gaya mishi damuwata? Don me ni ba na iya ɗaukar nauyin al'amarina sai na jefa wani a ciki? Ai muna zaune tare bai taɓa tunanin bin shi ba don neman shi, sai da na nuna mishi hakan. Na yi nadamar tsoma Sirajo da iyayen shi cikin halin da suke ciki. Na kuma zargi kaina da halin ragwanci da rashin jarumtaka, ta yadda na zamo duk wani abin da ya same ni ban riƙe shi ni kaɗai, sai na tsoma waɗansu da ba su ji ba ba su gani ba a ciki. Bayan kuma lokacin da nake shirin jawo abin da ke zamo min damuwar, ba na ɗaukar shawarar da ake bani. A wannan lokacin ni da kaina sai na ji na tsani kaina, na rinƙa ganin tamkar ni ɗin daban ce da sauran mutane. Na rinƙa ganin tamkar duk wani mutumin da yake nuna min kulawa ko tausayawa bai san ni ba ne. Baba Rahina da ta fi kowa sani na a matsayinta na ƙanwar ubana, ai ga shi nan ta fi kowa ƙina, saboda mugayen halayena da ta sani. Tuni na daina jin haushinta, na koma tausayin kaina da tunanin yadda za a yi in gyara mugun halina da ke jawo min abubuwan da suka kewaye ni. A wannan lokacin da na ƙara keɓe kaina sosai daga shiga cikin maganar da mutane ke yi, ko da kuwa yaya kusancinmu yake da su, nakan wayi gari ba na son zuwa gidan su Sirajo, don ba na son ganin tsofaffin iyayen shi da suka zama abin tausayi. Amma sai in ga, to in ban je ba yaya zan yi in san halin da suke ciki? Yaya zan yi in san damuwarsu? Don haka sai in tashi in tafi. A hanya in yi ta fata in je in same su lafiya, don babu abin da nake tsoro irin in ji ɗaya daga cikinsu yana cewa, kin gani ko Rahina, bacci gagara na yake yi, ga shi kuma wani irin ciwon ƙirji ya kama ni. Ba wani ɗawainiyar asibitin da nake ɗauka ne damuwata ba. A'a, sai in ga yadda na yi wa tawa uwar sanadin kamuwa da lalura irin ta hawan jini, su ma zan yi musu. Bayan ba su ji ba ba su gani ba, ba ma su ne sanadin zuwa na duniyar ba, balle in ce irin tukuicin da na yi musu kenan. Ina zaune cikin wannan hali ina ji da kaina, sai kawai ga Yaya Buhari ya zo da wata maganar da ta fi komai tayar min da hankali. Wai zuwa ya kira ni a gaban Inna da Baba Rahina yana shaida min cewar shi ya gaji da ganina haka a zaune babu aure, don haka shi ɗin ya shirya kawai zai ɗaura min aure da Amiru, tunda dai shi Amirun wai har yanzu yana so na. Na maza na ce to ni ba na son shi. Mutumin da ya shekara 3 sannu ba ta haɗa ni da shi shine zai zo ya ce maka yana so na? Inna ta ce ai kishi ne da baƙin cikin kin ƙi shi, kika auri mai wada, mai shayin anguwarsu, sai ya ɗauki abin da kika yin a matsayin wulaƙanci. Na so ƙwarai a ce cewa Inna na yi to shi kenan Inna tunda kin faɗi haka, ai shi kenan sai kawai a ɗaura, don dai ta san na canza halin da take cewa in canza, wanda ta ce shi ne mafi munin halin nawa. Musu da wanda bai dace in yi musun ba. To amma ina, ni da ke cikin halin ƙila wa ƙala na lafiyata, ni da ke cikin gwaji irin na ƙanjamau, ga alamomin shi duk sun bayyana a gare ni, sai dai kawai wanda bai lura ba. Yaya zan yi in amsa zan auri Amiru, mutumin da ya ɗauki lokaci mai tsawo yana fama da wahalar sona, ya so ni lokacin budurcina, ya so ni bayan na zama bazawara, har yanzu da na zama abin tausayi na rame, na fita hayyacina, na yi baƙi gaba ɗaya na canza daga yanayina na farko, wai yana so na. To in aure shi a haka, in cuce shi, shi ne tukuicin da zan yi wa soyayyar da ya yi min, shi kuma in nashi halin ya tashi kama ni in yi yaya?
Anya ba zan fi Lare lalacewa ba, tunda ita uwarta ta cuta a tausayi kuwa irin ta uwa ga ɗanta za ta iya yafe mishi a kowane lokaci. To Amiru fa, yana cikin iyalin shi in jona mishi ciwo? Ban san lokacin da na kalli Yaya Buhari na buɗe baki na sake ce mishi, kar fa ka ƙara ɗaura min aure da shi, don na ce maka ba na son shi kuma ban san abin da ya sa ba ka iya zama da ni sai ka shiga harkokina ba. Inna da kanta ta kai wa bakina duka saboda jin kalaman nawa. Shi kuwa Yaya Buhari sai ce mata ya yi, ƙyale ta kawai Inna, ta yi rashin kunyarta ta gama, ba zan fasa ɗaura auren ba, sakarya kawai mara hankali da mutunci. Ke nan ɗan tsugunnenki har wani so kike ki sani? Zo ki gaya min tun da kike aure wa kika taɓa aura don kina son shi? Shi dai Kabiru Modibbo kin aure shi ne don ta ɓaci auren rufin asiri aka yi. Wada kuwa dama auren kisan wuta ne ba don soyayya ba. Tunda inda kina son shi da yanzu kuna nan tare, kuna zaman ku, tunda ai kowa ya san baƙin cikin ki ne ya kore shi daga garin. Don haka tunda dama ke kin kan yi aure ne ba don so ba sai don wasu dalilai, to shi ma Amirun zan ɗaura miki da shi saboda wasu dalilan. Ban sake cewa komai ba saboda tuni zuciyar Inna ta kai matuƙa wajen ɓaci. Ita kuwa Baba Rahina sai tsaki take ta yi, tana faɗin tur wannan rashin zuciya ta Amiru ma dai da yawa take, mai za a yi da ita? Bayan fitar Yaya Buhari na bi bayan shi zuwa gidan shi na je na tsaya a ƙofar gidan. Na yi sallama da shi ya fito muka koma gefe muka zauna, don ya riga ya saba da haka ɗin. In zo in tsaya daga waje in kira shi ya fito mu yi magana in tafi ba tare da na shiga gidan shi ba. Muna zaman na soma yi mishi magana a hankali cikin natsuwa. Ka yi haƙuri da rashin kunyar da na yi maka Yaya Buhari. Ya ce babu komai, gaya min kawai abin da ya kawo ki. Ai na riga na saba da rashin kunyar taki, in har ana sabo. Na ce to so nake in gaya maka cewar kar ka ɗaura min aure da Amiru. Ya maza ya ce wannan ne kuma baki isa ba. Ba ke ce gaba da ni ba, ni ne gaba da ke. Banda ma ce ba ke ce namijin ba ni macen. Na gaji da duk wani al'amarinki ciki har da abin kunyar da kike jawo mana. Na saurara ki kawo zawarawa ba ki kawo ba, don kuma taɓa ganin ki da wani ba, don kin iya wannan munafurcin. Babu mai sanin samarinki sai dai a ganki kina wanka in tsofaffin mazanki kike jira babu mai dawowa, don babu wanda ya ji daɗin ki ga Kabiru Modibbo ma da kika yi fafur kika ƙi Wada da ɗan jariri saboda shi ya ƙi zuwa. Sai Amiru dai don haka babu fashi wannan karon zan ba shi ke kowa ya huta. Na ce mishi in ba ka yi wa Amiru ni ba ka hutar da shi ba, ka sanya shi ne cikin fitina shi da iyalin shi. Ya maza ya ce ki je ki yi musu duk abin da za ki iya. Na ɗaga ido na kalle shi daidai lokacin da hawaye suka zubo shar daga idanuwana. Na ce ba zan iya yi mishi komai ba. Ina kuma so a yau in tabbatar maka da cewar Amiru yana cikin mutanen da nake girmamawa saboda soyayyar da ya gwada min. Ina kuma so in gaya maka na bijirewa auren shi ne a yau ba don ƙiyayya ba, sai don ba zan iya cutar da shi ba. Ko a can baya kuwa ban taɓa ƙin Amiru don ƙiyayya ba, sai don wasu dalilai da suka hana ni auren shi. Jikin Yaya Buhari ya yi sanyi ya zuba min ido yana kallo na cikin natsuwa. Fushin da ke tare da shi kuma ya tafi. Menene ya faru Rahina? Menene damuwarki? Na ce mishi babu komai na kama kuka sosai, don na kasa hana kaina yin kuka. Yaya Buhari ya gigice alamar hankalin shi ya tashi da kukan nawa. Me ya same ki Rahina? Menene damuwarki? In baki gaya min ba kina da wani da zaki je ki gaya mawa ne? Mu shiga daga ciki. Na maza na ce mishi a'a ba zan shiga ba gida za ni. Ya ce a'a tsaya mu yi magana Rahina kar ki tafi ki bar ni cikin duhu. Kin riga kin tayar min da hankali. Kin sanya ni cikin tunani. Don haka tsaya kawai mu yi magana in san me muke ciki. Matsawar da Yaya Buhari ya yi ya sa na gaya mishi, mai yasa tuntuni ba ki gaya min ba? Mai yasa kika kama bakinki kika yi shiru? Na ce saboda Inna ne, saboda kar ta ji hankalinta ya sake tashi. Yanzu ma kuma ina roƙon mu bar maganar kawai a tsakanina da kai, kar ta kai gare ta, don ina tsoron abin da zai biyo bayan haka. Tashi mu je wurin mai kemis mu ji inda ya aje aka yi mishi wannan gwajin. A kan hanyar mu ta zuwa can ɗin na soma gane ashe dai ni ɗin ma da 'yar jarumtakata, yawa ne dai kawai ba ta da shi. Sau biyu Yaya Buhari yana buga tuntuɓen da ya kusa kifar da shi a ƙasa. Ɗan lambatun da ke ƙofar shagon mai kemis kuwa kasa tsallake shi ya yi. Sai da ya zauna ya shiga cikin shi sannan ya haura da ƙyar ya fita. Zo nan Bala, zo ka gaya min me ka ce yana damun 'yar uwata.
Bala mai kemis ya matso yana cewa, sannu dai Alhaji Buhari, 'yar uwarka ai ta ƙi yarda ne ta soma shan magani, da ba ta yi wannan mummunar ramar ba. Na gaya mata in ma tana jin kunya ne da tsoro na kar a ganta a cikinsu, to ni ta zo nan zan rinƙa saida mata maganin akan farashi mai rahusa. Tunda dai gashi nan ko ina, kuma wannan al'amari ma fa yanzu nema yake ya zama ruwan dare, wai gama duniya. Shi yasa ƙungiyar lafiya ta duniya WHO ta sa hannu cikin al'amarin don a taimaka wa masu fama da shi. Yanzu in ka kalli cutar koda da hanta da irin su. Yaya Buhari ya dakatar da shi ya ce, surutu kake yi min baka bani amsa ba. Menene ciwon da ka ce yana damunta? Shi kenan abin da nake son ji. Bala ya ce, to shi kenan, HIV ne positive, shi kenan ko? Tunda ka ce ba ka son bayanin, kwantar da hankali. Ina ƙoƙarin in fahimtar da kai ka gane cewa akwai cututtuka iri-iri da ake fama da su masu tsanani da ɗan adam yake iya rayuwa da su in har zai bi ƙa'ida. Yaya Buhari ya nemi kujera ya zauna, gumi ya soma keto mishi tamkar ruwa ake zuba mashi. Bala mai kemis ko sai bayanai yake yi mishi, gani yake yi tamkar dai shi ɗin yake sauraro. Da dai ya gaji sai ya ce mishi, kai Bala, rufe min wannan ƙazamin bakin naka tun ban yunƙura na shaƙe ka ba. Ina ma'aunin naka da ka yi mata awon da ya baka wannan sakamakon? Bala ya zuru yana kallon shi. Ni ne mai ƙazamin baki? To na ji, ku je ku masu bakuna da tsafta. Daɗin abin dai ba ni na karzo min ba, rataya kawai aka bani. Shi ya sa ba na yarda in yi wa mutane irin wannan gwajin. Su je su jangwalo wa kansu musiba, in ka gaya musu gaskiya su ce da wa aka gama su ba da kai ba. Da duk ana jin kashedin da ake yi ai da ba haka ba. An ce kowa ya tsaya ga iyalin shi, miji ya tsaya ga matan shi, mata ta tsaya ga mijinta. In kuma mutum ya ga jarabar shi ta fi ƙarfin shi sai ya leƙa can wurin haram. To ya nemi kwandam, shi kwandam ɗin nan gashi nan akwai arha. Kawai mai tsada ya je ya ɗauko zai nuna wa Yaya Buhari. Tare da faɗin, to kai ƙanwarka ba ta ji ba ehe. Yaya Buhari ya taƙarƙare zai cafke shi. Aka dai yi sa'a kwalaben maganin shi ya tarwatse. Muka wuce muka tafi gidan shi. A hanya yana magana tamkar a cikin magagi. Bai kyauta min ba Rahina, ba ki yi min adalci ba. Ni da kowa sai ke. Don me za ki je ki ɗauko mana irin wannan al'amarin? Kin je kin ɗauko mana abin da ya fi ƙarfinmu Rahina. Ya buɗe baki cikin tsananin damuwa ya ce, yau na gamu da gamona ni Buhari. Tawa ta same ni. Ina zan shiga da ke Rahina in nemo miki maganin da za ki warke. Muka isa ƙofar gidan shi, na ja na tsaya na ce mishi, ka yi haƙuri da ɓacin ran da na ja maka Yaya Buhari. Ni zan koma gida. Da sauri ya kalle ni ya ce min, a'a, nan za ki dawo da zama, ni ne ya zamar min wajibi in kula da ke, in ɗauki nauyi da ɗawainiyar duk wata larurar ki. In ina nan kina can za ki buƙaci wani abin bana kusa. Na ce mishi, a'a Yaya Buhari, ƙyale ni kawai in tafi gida. Tunda dai ka san na riga na yi rantsuwa. Kai in gama bayanin ya daka min tsawa da iyakacin ƙarfin shi. Wuce mu shiga ciki, ke ce za ki gaya min yadda za mu yi ko ni ne zan gaya miki? Kina nufin wannan fitinar da kika jangwalo kina da wani mai haƙuri da ita ne bayan ni? Hawaye suka zubo da gudu daga idanuwan shi. Ya maza ya sa hannayen shi duka biyu yana goge su alamar bai so a gansu.
Tausayin shi ya ƙara kama ni, da na tuna duk wata wahala da kwaramniya da nake kwasowa a kan shi take ƙarewa. Ni kuma bai taɓa samun yadda yake so a kaina ba, haƙuri kawai yake yi da ni. Na shiga gidan na zauna a kan kujera ba tare da na yi sallama ba balle in ce wa mutanen da na tarar a ciki wani abu. Jiran shigowar Yaya Buharin kawai nake ji. Raihana ta miƙe tsaye ta bar falon bayan ta galla min uban harara, ta kuma ja wani ɗan banzan tsaki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.